Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wadda tun bayan da dai aka yi taro na makomar ƙasa, al'amura da dama na kaiwa na komowa, hatta kai da a yanzu dai an miƙa kundin zuwa ga shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani domin yanke shawara ta ƙarshe da kuma gudanar da dukkan al'amuran da kwamitocin suka zayyana a cikin wannan gagarumin taron muhawarar ƙasa da aka gabatar. To a yanzu haka dai cikin wani shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda muka tsakuro muku wasu batutuwa daga cikin shirin tare da Malam Sumaila Ahmadu, inda ya batutuwa akan karɓar kundin da shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi, wanda a yanzu haka dai shi yake ta yamutsa hazo tare da batun rusa jam'iyyu da kuma batun ƙara wa shugaban ƙasar shekara 5, inda ya ce bukatun al'umma ne a gaba, ya kamata a tsaya a nutsu a mai da hankali domin tabbatar da abin da zai kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar. Ya yi batutuwa akan sakamakon da ya faru bayan taro da kuma zuwa yanzu da aka miƙa kundin, tare da batun man fetur da kuma batutuwa akan ziyarar shugaban ƙasar Ghana zuwa jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasar Mali, wanda ya taso daga ƙasar Cote d'Ivoire, musamman ma kan batun adawa da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS, inda ya caccaki Alassane Ouattara shugaban Cote d'Ivoire, tare da batun ECOWAS da shugaban ƙasar Gini Bissau Embalo, wanda yi ma dai a yanzu haka tura ta kai bango, Embalo na shirin adawa da wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin. To Malam Ismail Ahmadu dai ya cancaki ƙungiyar ECOWAS ɗin, inda ya ce ta ne ya zo tare da makircan tun cikinta kamar irin su Alassane Ouattara. Duk dai a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya za ku saurari waɗannan batutuwa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Allah ya tishe mu alkhairi. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiya mu zuwa ga yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma gidan radio na television Canal Tura. Eh, lalle an je an meka wannan kwamiti, ya je ya aika, ya je ba shugaban kasa. Kamar wannan abu da ake ce a rapport da harshen Turanci ko kamar sakamakon aikin da suka ya je meka mishi. To ni abin da yake ɗume mana kai a cikin wannan al'amari, abin da wa aka tantambaya, ina ganin gungu-gungu kusan biyar ne aka yi. An tantambaye abubuwa daban-daban daban fiye da kusan 200 zuwa 300. To amma kullum inda aka zo aka yi tsaye sai a faɗa abu uku kurin da ake waɗin sun yi muhimmanci ne ko kuma ne yasa ake yayata wannan abu. Magana wani rusa farti, magana a'a. Wannan tunanina da lissahi na so a ce duk lokacin da aka zo a ƙara matsa ƙaimi bisa kan wasu ayyuka masu mahimmanci wanda ya dace a ce yau an mai da hankali a kansu. To amma kullum muhimmin ga da an zo sai a huɗu wannan maganganun guda uku, su kuma a cikin akwai abubuwan da aka tambaya daban daban daban. Sannan akwai abubuwan da aka tambaya wanda suka tambaya sun tambaya ne dan kansu, ƙarya suke, ba saboda ƙasa suka tambaya ba. Misali da suka ce a shekara 5 kuma ana iya ƙarawa, wata manufa ce wadda duk mai hankali in ya ajiye hankali zai gane me suke nihi. A rusa farti, Tchiani shekara 5. To amma kuma ai sun tambaye cewar a taɓa ita kanta gwamnatin, wai a sojoji su koma kwamfanya, a sa kaman
Fararen hula.
Fararen hula cikin gwamnati. Yau su wane ne? Su ne suke nihin shekara 5 da su za a yi. Ka gane duka yadda zancen shi kenan. To haka daga nan an huto daga zancen ƙasa, an huto zancen wasu abubuwa na biyan bukatun waɗansu. Shi kuma duk inda aka ce za a yi wani abu wanda ya shahi ƙasa, to bukatun al'umma shine suka yi fiye da na kowa ma.
Su ne ake sa a gaba. Fannin abin da ya shahi abubuwa na jiya masu mahimmanci wanda an so a yi su ba a yi ba. A tilasta a gaya za a yi a yi su. Zan baka misali, in ka ɗauki hanyar nan ta tsakanin Alje, hanya ta ƙasa wadda za ta shigo daga Alje ta shiga Nigeria. Kaga akwai maganar Farsaka a cikinta. To wannan tana da mahimmanci, ta yi mahimmanci fiye da wasu zance kuma da aka riƙa yi cikin tsarin taron ƙasai. Akwai tsohon magana ta wajen canja Farsaka ɗin nan na Doso. Shi kan shi kaga yana da mahimmanci, don me ba a yi shi ba? Sai yana da mahimmanci fiye da wasu maganganu da waɗansu suka riƙa yi. Tunda wasu maganganun sun kuma kai da kasan dai a tiyatar ma ba a yi su ba. Akwai wanda na ji suna sun tashi suna tambaya wai a yi jamhuriyar musulunci haka kawai. Sun san ne ake jamhuriyar musulunci, sun san ma menene ma wanda suke wannan zancen, sun san wace hanya aka bi ita kanta Iran da ta kafa jamhuriyar ta musulunci, sun san a yaya ne aka yi ta. To don haka an yi taro, ko da ke dama kafin ma a yi shi, a matsayina na mutum sample wanda ban isa ba in sa, ban isa ba in hana, na ce bai da amfani ni a wurina, kuma zan ci gaba da waɗin haka. Na ce kar a yi shi, bai da wani amfani, kuma bai da wani amfani. A yanzu ma da aka yi shi, ni a wurina bai da wani amfani. Wannan ni ne nake waɗi, ra'ayina ne. Saboda ai ga abin da ya kawo daga taron zuwa bayan taron, daga meka takaddun zuwa yanzu, ai ga sakamakon abin da ya biyo baya, cece kuce na wohi da banza wanda ba su da wani amfani, ba sa ƙara mu da komai. To kaga nan wurin an ɓura ne ba a faɗo ba. Kahin a yi taron na cewa in aka tattare mutanen Nijar fa, in aka tattare mutum 30 fa, kowa tunani zai ya zai ba da dan uwan shi. To gashi yanzu kowa zancen da ake kawai tun da aka yi wannan taron aka kare aka ka zancen wannan rusa fartin. Mu nan akwai wanda muke zuwa wurin hira da mun zamana da gangan wani zai ce a ya rusa ma farti. To shi wa inda aka zo. Ƙasanmu yau halin da muke ciki, fannin tattalin arziki, fannin ta'addanci, fannin matasanmu wasu a kaso, wasu suna safarar ƙwayoyi. Kullum sai an gwado matasanmu a cikin tele da makamai an kama su, 'yan fashi da sauransu, wanda ba matsala ba ce. Zakari da asuba a duk Nijar yanzu in ka tashi, yaro ɗan shekara 6 da kwano na bara wai da sunan ya yi karatu kuma ya ci da kanshi, wannan duk ba matsala ba ce. Sannan a cikin rayuwarmu kashi 80% wani al'umma Nijar a karkara suke. A wani hali karkarar take? Yau nawa ake magani na farmasi, a wani hali muke sayan shi? Wanda ba matsala ba ce. Sai dai a zo kurin shi kenan mutane kawai kana da wata manufa wadda take ko a ya zaka ka bata wani rai, ko kuma can akwai matsala tsakaninka da kai da wani, shikenan yau kurin dan wannan abin ya faru sai ka laɓe bayan wannan kurin ka riƙa zagin mutane ko kana gaya mutane magana. Ka duba dai tun da aka yi juyin mulkin na fiye da kusan shekara an shiga ta biyu, a kulliyomin in ka ji ana zagi mu ne ake zagi, 'yan siyasa ba mutanen kirki ba ne, 'yan siyasa mutanen banza ne, 'yan siyasa suka kawo wannan matsala kaza kaza. Yi wannan zance ne. Da haka za a yi tsarin gina ƙasa ko kuwa a'a da haka za a ɗarme ma wasu gindi su riƙa wa mutane shegantaka? Kaga da haka ba zai yiwu ba. Sannan tahiya tana tahiya, za a kai mu inda muwa ba za mu yarda ba. Tunda in haƙuri ne mun yi, in dangana ce mun yi, za a kai mu wurin da in ban mu da mutunci, to wanda ya ce ban mu da mutunci shi ma ba shi. Kuma za a kai mu wurin da mutum duk matsayin shi, duk darajar shi, in ma me yake tamaka, in ya zage mu harama za mu. To in aka zo nan ina ne za a je? To kaga wannan duka yana daga cikin rashin tunani da lissahi wanda waɗansu suke tunanin a su kawai su suka sani, kowa bai sani ba, ko kuma a dole in ba da su ba abun ba yiwu ba. Magana ƙasa ake.
Sai kuma mu zo bisa kan zancen matsala na ƙarancin man fetur da ake fuskanta a yanzu haka a nan Yamai da kuma waɗansu birane na wannan ƙasar, inda yau man fetur kuwa san ya zama wani ɓangare na rayuwar al'umma, domin kuwa yana da muhimmanci sosai. Haka kuma ya ƙara tabbata ne duba da halin da aka shiga a 'yan kwanakin nan. Duk da yake bayanin da ma'aikatar ko kuma kamfanin dillancin mai yayi na cewa ga dalilai da kuma matakan da suke ɗauka, har yanzu dai wannan matsalar ba ta kau ba. Ya kake fassara wannan matsalar da aka shiga kusan sati ɗaya kenan?
To Allah ya kiyaye, amma cewar man fetur yana da mahimmanci ko kuma wani abu ne mai mahimmanci, nake ganin ai Yin haɗin haka ma ai kamar dai to babu laifi, ana iya faɗi shi muhimmancin abu da kirkin shi don a yaba shi, yabo bai mai yawa. Ya abin da ake yaƙi da shi saboda shi ƙasashen duniya suke yaƙi wa shi man fetur ɗin dan kar su rasa su sauran ƙasashe kamar su Amerika da sauransu, daga suna faɗi wannan ƙasashen suna wasu da yaƙi ya saboda wannan man fetur ne. Ai man fetur ina ganin kusan daidai yake da lumfashi, tunda duk saƙon na duniya sai an neme shi. Duk saƙon na duniya ana buƙatar shi, kuma duk saƙon na duniya ɗan adam yana amfani da man fetur. Nake ganin a ce ma yana da amfani wani abu ne daban. Wato ita dai wannan matsala ta man fetur, na yi imani su shugaban nan sun san da ita, ko da masu bisa layi na neman man fetur ɗin motocinsu ko da lokaci akwai mai, ko da za mu rasa su suna da shi. To a fi sabila wannan abun in ba a shirya mishi ba ne ya zo, to ya kamata a shirya mishi na cewar daga yanzu ka a sake irin wannan al'amari. Tunda ai muna da depo-depo cikin jihohi da sauransu ko na inda ake ya kamata a ce an aje reserve mai. Tunda lokacin da ba mu da shi, ai reserve ne wanda a wata 3 in muka yi da mai jirgin ruwa ya faɗi banban masana akwai matsala. To wannan haka ya zo kwatsam, muna da man, muna tace man. Yau aka zo kamar da wasa abubuwa suka zo hayo ga su cikin kwana 1, 2, 3, mutane da sun sha ruwa suna gidan mai suka yi ƙarhe 2, ƙarhe 3. To nake ganin abu ne wanda yake son gyara, kuma abu ne wanda yake son dole dole a mai da hankali a kan shi, shine magana adalcin da kuma jin kan al'umma. Amma cewar wannan matsala haka kawai sai dai a hutu, wannan ya huɗu wannan, wannan ya huɗu wannan, wannan. A kuma wanda suka shiga ya faɗin bakan magana bisa kan harkar ta mai tsakanin yan farar hula da wanda suka yi aiki a ma'aikatan ma, ai sun kai suna gaya wa junansu magana. To ba shi ba ne mahuta abin yi a nan wurin. Man nan yana da minista, akwai darakta a can na matatan mai, akwai namu, akwai ɓangaren China. Matatan man nan bata tsaya ba, tana aiki. To ya kamata wannan abu a gyara shi kuma a ɗauki mataki na gaba, saboda mun ga irin yadda wannan abin ya kawo mu matsaloli. Akwai rahoto da aka yi wata mata, ina ganin arewan nan, suna zancen sun sayi mai a bayan wage jika 2.5. Tunda matsalolin yawa gare su, tunda akwai mutanen da suke jira irin wani abin ya samu su takura ma al'umma. Ka san dai mutumin da ya je ya zo aka ba shi jika 2 ya ba da lita 1 na mai, ka san an goge shi daga cikin masu imani wannan.
Shi kuma ya so shi a ƙasa ga dala 100 a gidan mai.
To akwai mata da ta ce ta sayi mai jika 2.5 litir 1. To kaga nan wurin kenan har kulliyomin akwai mutanen da suke so su ga ɗan uwansu cikin matsala su ƙara dirmiya shi cikin matsala. Akwai, to kaga wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata ita gwamnati da masanan abin da wanda suke da hannu a cikin abin. To a gaskiya gyara wannan abin ya zama wajibi, kuma kare kala a sakin irin shi, tunda ita rafinerin ai injin yana tana iya lalacewa. To yanzu kenan da lalacewa ne ta yi, sai an gyara ta, in ma lokaci za ta ɗauka tukun mu samu mai. To kaga nan wurin an yi sakaki, akwai sakaki. To ba mu fatan a sake, a yi ƙoƙari a gyara.
Shugaban ƙasar Ghana, wato John Dramani Mahama, ya kawo ziyara a nan Yamai a ranar Lahadin da ta gabata, bayan ya hito daga ƙasar Mali, daga nan kuma ya wuce zuwa Burkina Faso. Kenan dai za a iya cewa kusan ƙasashen guda uku na AES su ne ya ziyarta. Kuma wannan ziyara tasu ta biyo bayan waɗansu bayanai ne da ya yi yayin ziyarar da ya kai a Cote d'Ivoire, wato Ivory Coast kenan, inda ya ce zai yi ga yadda zai yi ya tuntuɓi waɗannan ƙasashen guda uku don ganin dawo wasu a ƙungiyar ta ECOWAS. Duk da yake a nan Yamai ba su ma kawo zancen wannan zancen koma ECOWAS ɗin ba. Ya kake fassara wannan ziyarar tashi da ya yi a waɗannan ƙasashen, musamman dai a nan Nijar?
To, ziyara tana da kyau, kuma a matsayin shugaban na matsayin shi na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda ya ɗauki rantsuwa kwanan nan, ya kawo ziyara cikin ƙasashen mai yana da kyau. To amma zancen wannan cewar zai zo a ja hankalin ƙasashen mu a koma cikin ƙungiyar nan ta CEDEAO, a kowannan zancen. To sai dai daga inda ya je ɗauko abin ne, nan ne yake da matsala. Tashin warko wurin Alassane Ouattara ta yi. Ai lalacewar shari da wani matsaloli na Afirka ta Yamma, ai duka tushen daga Cote d'Ivoire ne.
Matsalolin da aka riƙa samu a cikin nan da shekaru 50 ma, ba ma da Wataran ba. Donin ummul aba'isa kini bibi da lalata wadda aka riƙa ma a ƙasashen mu na Afirka ta Yamma, daga Cote d'Ivoire ne ake shirya su. Daga can aka tsara kashe Thomas Sankara. Daga can aka tsara kudeta ta Jori. Wato su har abada wa'annan mutane, ban san ba ko a nan gaba babu yadda za a yi su dai generation irin ta su Alassane Ouattara ya su ba su da wata uwar gijiya a duniya ko kuma wasu wanda suka gani yo babu kawai fatar su ce bakawa, amma zuciyarsu ta nasarun horon shi ce. Ko babu yadda za a yi da ka kai da mutunci da daraja, su a wurin su kana shugaban ƙasa, talakan horon shi ya hika. Ƙarya yake shi wannan Alassane Ouattaran yanzu yau ya zo ya wani tasiri a cikin ƙasashen mu ko kuma ya yi wata magana wadda za mu karɓa, ba zai yiwu ba. Haka zalika dan ka je wurin shi ka taso ka zo a matsayin kan shugaban ƙasa, akwai diplomasiya. Me in ka zo mu ba zance ba za ka kamu na wata saidawa. Akwai mutunci tsakanin Ghana da Niger. Mu tantamna bisa kan a mu wani sakamako gare mu a hulɗar mu da mu da kai, menene riba mu mu ƙasashen mu da al'ummar mu, kai kuma kai ma menene riba ka, me ka zo yi, ina intérêt ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu, kai ma kuma ka faɗi naka mu gani. Kawai tsakanin mu da su haka ne, da kowace ƙasa ma yanzu haka nan ne. Duk mutumin da zai zo ya zo, ko ma waye ne ya zo, amma in ka zo ba dole ba ne ka ce a sai mun koma wani wuri da muka wuto, ko kuma a wurin da ake lalata kuma ka a wannan in yi lalata lalata ce, wannan in yi irin ta ba lalata ba ce. Ita sai da yawon suwa suka lalata to su suwa taron su suka lalata nan shine ummal aba'isan mabudin lalata sai da yawo. Mandat ta nawa ce yake a cikin kundin sai da yawo? Babu zancen ka yi mandat su uku, yake yin ta uku, magana ta huɗu ma yake ya kuma shine zai no akwai renin wayo ma. Ni wallahi in ni shugaban kasa ne, ka gane ko, a tarihi za a yi wani abu wanda ba a taɓa yi ba. Dan tana gama ni da Ouattara har mari shi, billahi sai mari shi, saboda kawai in kallon shi nake ga wanda ma ya rena mutane, ya ɗauki mutane ba mutane ba.
Kenan yunkurin shugaban ƙasar ta Ghana na ganin ƙasashen sun koma ECOWAS ba zai yi nasara ba.
Shirman banza ne da su Ouattara ba a yi ba ga an balo can ba. Bayiwa da su wannan ayi wani abu har abada ba a yi ba, a taɓa yin abin kirki da su ba za a yi ba, saboda mugun mutum ne, bai ma da imani. Abin da zai gaya ma daban, abin da yake cikin zuciyar shi. Karnuka ne na horon shi wani abada ba su iya bari, ba su bari. Duk abin da za su gaya ma kawai cutar ka ne za su yi. Duk abin da irin su Alassane Ouattara da hanyar da za su bi, duk abin da za su gaya ma yau kai baka lissafin shi, in ka kalli huskar shi, in kuna zama da kai da shi, wani kallo ma yake ma irin na wanda na renin wayo, wanda hankalin shi ba a wurinka ba. Kai kuna tashi da kai da shi, abin da kuka yin in wannan yaron mai kan doki ya kiraye shi na horon shi ya ce mai kaza, to ya yarda wannan zancen shi za a yi ba naku ba. Ya to me amfanin ma hulɗa da irin su wannan mutanen da ba su suke tafiyar da ƙasarsu ba, ba su ba suke cewa ga yanda ya kamata a yi. Shugaban Ghana ya zo mun karɓe shi, shikenan, ba zancen sai da ba. Akwai mutunci tsakaninmu da Ghana, akwai hulɗa tsakaninmu da Ghana. Menene ribar al'ummarmu cikin hulɗarmu da za mu yi ko kuma muke yi? Mu shine zance wanda muka yarda da shi ko muka mai da hankali saman shi, ba zancen wohi ba.
Kenan misali kana nufin shi shugaban Ghana din ya yi watsi da wannan yunkurin da yake na shiga tsakani, kawai mai da hankali ya karkata hankalin shi bisa kan abin da shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙasashe da ƙasa.
Yo na ji, yo ne yunkuri zai yi? Sabon shugaban ƙasa ne, me ya gada? Ya gada matsaloli da yawa, rashin wuta, waye duka a Ghana. Yo in ya ce zai tsaya aikin ƙungiya, su yan Ghana barin shi za su yi dalar ka zaka su za su fito su kore shi. Kungiya ce wannan, na ce ma ita sai da yawo ƙungiya ce banza da wahi ce. Ƙasa ita ke gaba. Yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa yanzu na zo da yanka bincika an turo abin da ya nema ma Ghana ya hina sai da yawon, sai da yawon banza, sai da yawo aka fara yi ko ƙasashen mu aka fara yi, duka zance ne, shirme ne. Ko mu za a yi dole magana al'umma ake. Idan ya ci a zai mai da hankalin shi kawai riƙa yawo da cewa sai an magana ƙungiya, yan Ghana suna kallon shi sai su yi awon gaba da mulkin nashi. Wannan ba wani abu ba ne sabo. Baiwa muna cikin wahala ko kuma muna da matsaloli, ka mai da hankalinka bisa kan magana ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar wohi, yo ƙungiya yo naji kafin a yi ƙungiya yaushe ita IS, yaushe aka yi IS?
Yaushe da yinta dukkan yaushe ne da yinta. Yanzu kurin shi kenan sai a ce a gaba ɗaya kurin shugabannin sun koma zancen IS, sun bar mu ko kuma sun bar ƙasan mu. Yo, menene sakamakon IS? Me za ta kawo mu tukun? Su ma taka musu birki za mu yi in muka suka mai da hankalin su zancen ƙungiyar wannan. Maganar ƙasashe za a yi, menene ci gaban ƙasashen mu, menene ya kamata ƙasashen mu su yi ɓangaren abin da shafi tattalin arziki, talauci, rashin aikin yi. Shine mu, shine gurin mu, ba ƙungiya ba. Shi ya kuskure mai da hankalin shi wannan yawon da yake suka dora ya cewa sai a dole dole aikin ƙungiya zai koma ya mance kasa, bai isa ba, bai yi ba. Mu ma nan namu ba ya yiwu ba. Muka ga a'a, an mai da hankali bisa kan ai kusan haka nan din ake so ai koro lokaci AES abin da su wani suka ya kamata su a'a hankali da mu da sauran al'umma ba guda ba ne.
Bari mu dawo bisa kan da ita ƙungiyar ta ECOWAS. Ga alama za a shiga wani turka-turka tsakanin ƙungiyar da kuma shugaban ƙasar Guinea Bissau, wato Embalo, inda a wata firar da ya yi ta baya-bayan da waɗansu kafofi na yamma, ya yi wa ƙungiyar kaca-kaca, inda ma ya ce ya ma za a yi a ce ƙungiya ta zama ita ce sama ga ƙasa. Me haka yake nufi? A shekarun jiya su suka fito suka zama 'yan gaba-gaba wajen kare CEDEAO ɗin, har ma suke ikirarin kawo Nijar hari da kuma jerin takunkumai da aka sawa ƙasar ta Nijar. Ya kake ganin wannan abun? Za a iya cewa shi ma ya fara dawowa daga rakiyar ƙungiyar tasu ce ko kuma
Ba shi ba ne, ya yi amfani da ita jiya. Ba zaɓe ba aka yi shi wancan turawa ce take tayar da ƙungiyar. Aikin da ta yi wancan karin na turawan da ta sa suka ma Embalo din. To shi kuma ya ci riba ta, shi ma zazzagin ta zai haka nan ne. Duka matsala na ce ma daga wannan wataran daga nan ne sai dawo ta lalace. Cewar an hana wani ya yi abin da shi ya yi, kuma shi ya zauna lafiya. Wani nan zance ne. Shi nashi an ce wani zai yi irin shi, aka ce laihi ne. Shi ya zama lahiya, kuma aka nuna da Tanja zai yi tazarce a Abuja suka yi taro nasu na Saidawan. Shugaban ƙasa yana ga tsakanin uku ko huɗu daga Abuja nan suka sabka. Har da wannan matar ta Liberia tana shugaban ƙasa lokacin nan. Kawai suka ce ana cikin kamfani wai suka ce ma Tanja ya kage kuskure wannan tazarce. Ko yo kuma shi wannan yayi ya zamana hal ake hal ma shi yake cewa a sama wasu takunkumi kuma a sa. Yo zancen banza kenan. Embalo yana da gaskiya, zazzage su yadda yawo sama da ƙasa. In suka sake koma ƙasa shi ma ta kama in akwai wanda zai ɗarme ya ɗarme mu ya kyauta mu, wannan shine daidai. Na ce maka sai yawo waɗanda suka lalata ta yau sun san sun yi kuskuren da ba su iya gyarawa. Kuma babu wani mahaluki a nan gaba da zai ba ta daraja, ba ta yin daraja a takarda a rubuce da wanda suke can ma'aikata ana ba su albashi su bisa raba ta lalace, ko ba su ya raba cewa ta lalace. Amma duk mai hankali ya san ta lalace ba ta yi. Da abin da za a sa san rai da rashin adalci ko ba jima ko ba daɗe lalacewa zai, walau mulki walau ƙungiya ko ma menene. Sai dawo ba ta yi adalci ba. Kuma shi Embalo lokacin da shi wancan Tijani wa Tijani Kaba ne ko? Ai da aka yi zaɓen ca aka yi dictator ne. Me dictator? Da bai yarda ba da ra'ayin nasaru. Shi ne dictator ɗin. Aka ce kurin ya sabka ita sai dawo ai sojoji ta kai ma ta jibge na nasu na ECOWAS. Na cewar tukun ya samu mafaka ya tafi. Ya bar su da Embalo din. Yau ga abin da Embalon ya yi. Tak kenan ƙungiya ce na ce maka wadda ta haɗe tana abubuwan da ba daidai ba, a yanzu ne Allah ya kawo ƙarshen ta kuma abin ya huto ƙarara. Muddin wayannan iri-irin shugabanninmu na Afirka irin su wannan Ouattara da su Talon da sauransu, in dai su ne a cikin mulki su suke jagorancin ƙasashensu, babu yadda za a Afirka tema a gamu a yi wani abu mai tasiri. Kuna ƙare abun in Faransa ta ce a lalata shi. Dan Allah dan Annabi, a tarihin sai dawo abin da ya kamata da ta yi shi a duniya shine mai mahimmanci, babu kama wannan kuɗin namu. Wannan eco ɗin inda an yi shi muna da kuɗin bai ɗaya, dole zan ce ma a bar shi. Amma a ƙarshe aka yi Ouattaran aka saya ya rusa eco ɗin. Kuma su Ghana kasumance da Ghana da Najeriya su suka fara cewa bisa yi. Tunda can aka yi a horon shi za ta buga kuɗin ko yayi Ghana diplomasi ce wannan a yi, amma sun fi kowa sanin sharin ita Cote d'Ivoire ɗin. Tunda su suka Cote d'Ivoire ɗin ta kawo lalacewa na eco. Najeriya da Ghana su suka fara cewa ba sa yi. Shi kuma aka ce za a yi haɗin kai na gungun al'ummar Afirka. In Najeriya ta ce ba ta yi, Ghana ta ce ba ta yi, saura mutum nawa? Ka Gani? To duka wannan yana daga cikin shari da lalata wadda daga can ake kullo ta. Babu wani mai hankali, wani shugaba mai hankali wanda zaka tashi, ni dai ina jagoranci, baka zuwa ka sabka a Cote d'Ivoire ku hira da Watara, ka zo wuri na me wata hira da kai ta me ya kaka magana ƙasar ka, to me kake so mi ga ƙasa ta ga taka. Amma ba wata hira ko ta sirrin da zan yi, aikin banza ne, saboda ka je wurin dodon banza wanda in muka yi abin muna kariya horon shi tana sani. Me amfanin su wannan, Zakari?
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ƙara haɗa kan ƙasashen al'ummar Afirka baki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare. Masu sauraro, ƙarshen shirin Waiwaye Adon Tafiya muka kawo muku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce aka gudanar tare da Malam Sumaila Ahmadu, inda ya sukuwa da zamiya ya yi batutuwa da dama akan raɗin kansa, kamar yadda kuka ji ya bayyana al'amura akan makasudin abubuwan da suke kaiwa su komo tun daga jamhuriyar Nijar da ma shauran ƙasashen Afirka, inda ya tike dai a ƙarshe akan batun ƙungiyar ECOWAS, wanda ya caccaki ƙungiyar ECOWAS ɗin tare da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, tun bayan da sabon shugaban ƙasar Ghana ya kai masa ziyara akan tattaunawa kan batun dawo da ƙungiyar AES cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda ya ce wannan ƙungiya ta ECOWAS ba ƙungiya ce ta alheri ba, ba ƙungiya ce wacce za a mai da hankali a kanta ba. Shi ma sabon shugaban ƙasar Ghana ya mai da hankali akan ƙasarsa, ya ajiye batun ƙungiya da ƙungiyanci, kamar yadda dai Sumaila Ahmadin ya bayyana a cikin wannan hira, ko mu ce tattaunawa da aka gudanar tare da shi cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya. Sumaila Ahmadin dai ya yi batutuwa da dama tun daga jamhuriyar Nijar, abin da ya kai taro da aka gudanar na muhawarar ƙasa, da kuma bayan taron kan miƙa kundin shawarwari da kwamitoci suka gama ƙullawa, wanda ya babbaya da ƙura, mutane suna ta tsokaci tare da cece kuce, wanda ya ce ba haka za a yi ba kuma ba nan aka nufa ba. Kamata ya a mai da hankali akan abin da ya shafi matsalolin ƙasar da kuma yadda za a magance dukkan wasu matsaloli da suka addabi ƙasar, kamar yadda dai kuka saurara tare da batutuwa dai da dama wanda ya yi a raɗin kansa da fashin baƙi akan yadda yake kallon al'amuran, inda suka zo da kuma inda za su je. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, ya taimaki waɗannan ƙasashe namu na Afirka, domin kullum yaƙi muke danganin ƙasashen Afirka baki ɗaya sun tsaya da ƙafarsu, sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ilahu Jalla mai duka ya ganar da shugabanninmu na Afirka, ya kuma ɗora mana su akan turba madaidaiciya, su kuma ajiye son zuciya da wawakere, su zo su taho su rungumi tafiyar ƙasashen Afirka baki ɗaya domin ci gaban ƙasashen Afirka. Haka shi muke fata har kullum. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin azzaluman shugabanninmu, kai mana maganin dukkan munafukai da munafurcinsu wanda ba sa son ƙasashenmu su ci gaba. Ya Allah, ga mu gare ka albarkacin wannan wata da muke ciki na Ramadana. Da wannan za mu ce a huta lafiya, ko mu ce a sha ruwa lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.